الهدى المستقيم. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lalle ne ‘yan uwa, akwai ababen da suke ƙara ma musulmi imani kuma su albarkaci rayuwarsa. Na daga cikin ababen da suke ƙara imanin musulmi su albarkaci ayyukansa na yau da gobe, ayyuka na gari. Albarkar aiki na gari, ɗan uwa musulmi, shine Allah ya karɓe shi, ya linka shi linkin balinkin. Na daga cikin ababen da suke sa mutum ya dace da irin wannan garaɓasar shine gaggauta zuwa ga sallah, musamman kuma sallar Juma'a, domin ita ce sallan ƙarshen sati. Haka Allah ya shar'anta, ɗan uwa musulmi, akwai ƙarshe cikin kwanaki, cikin watanni da shekaru, haka gabaki ɗaya, ɗan uwa musulmi. Magalibi abin da ake la'akari da shi ƙarshen, ba farkon ba, ɗan uwa musulmi. Da haka ka yunƙura ƙarshen ya zamanto khitamuhu misk, ƙarshen ya zamanto khitamuhu misk. Ƙarshen sati shine ranar Juma'a. Kuma babu ranar da Allah ya fi so cikin ranakun duniya kamar ranar Juma'a. Ibadu kuma suna yin daraja ne, suna ɗaukaka a wannan ranar mai albarka, ɗan uwa musulmi. Don haka gaggauta zuwa ga ribantar irin wannan garaɓasosin, ɗan uwa musulmi, yana ƙarfafa imanin mutum, yana ƙarfafa alaƙarsa da Allah, yana sa ayyukanka na gari su yi albarka a gun Allah subhanahu wa ta'ala, yana haskaka zuciyar mutum, yana sanya natsuwa ga zuciyar musulmi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga ma'abota himma, ga masu son alheri, law ya'lamuna ma fi tahjir. Annabi ya ce mutane da sun san garaɓasan da take cikin gaggauta zuwa ga sallah, musamman kuma sallar Juma'a, lastabaqu ilai, da sai an rinka gasa a cikin wannan lamarin, ɗan uwa musulmi, sai an rinka riga-riga zuwa ga wannan garaɓasar mala. Kuma ka annabi ya kwaɗaitar da ma'abota himma, masu ƙaunar alheri, yake cewa duk wanda ya wanka a ranar Juma'a, wankan janaba, dan bambancin wankan Juma'a da wankan jin daɗi niyya. Dole ɗan uwa musulmi ya kasance irin wankan janaba, sai ka ƙudurce niyya mala a zuciya, sannan ka watsa ruwan. Amma kurin idan kai wanka haka, to wannan ba a ɗaukansa wankan Juma'a ne malam. Dole sai an ƙudurce mi niyya a zuciya, ɗan uwa musulmi. To annabi ya ce duk wanda ya irin wannan wankan, sannan ya kama hanya a awa ta farko ya zo Juma'a, to annabi ya ce ban da ladan da zai samu na Juma'a, tamkar mutum ne ya sayi raƙumi da farin kuɗinsa ya yi sadaka. Yana da irin wannan ladan agun Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka manzon Allah ya ce a ranar Juma'a mala'iku za su zo su tsaya akan ƙofar masallacin Juma'a, yaktubuna al-awwala fal-awwal, suna rubuta na farko daga cikin musulmi wanda ya zo masallaci, wannan na farko ne, wannan na biyu ne, wannan na kaza ne, suna rubutawa. Idan limami ya shigo, za su naɗe, annabi ya ce za su naɗe takardun, su zo su zauna su ma don su saurari huɗuba, ɗan uwa musulmi, su kasance shaida ne har ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ɗan uwa musulmi, shin akwai asara wanda ya kai mala'iku ba su shaida juma'ar ka ba? Wallahi babu asaran da ya kai mala'iku wanda a ce mala'iku ba su shaida juma'ar ka ba, ba su san da juma'ar ka ba, dan mala'iku halittu ne wanda ba su san gaibu ba.
Suna cikin rubutawa, da limami ya shigo, naɗe takardun za su yi, su zo su zauna.